Dalilai guda 10 da ke sa bayan namiji ya fara son mace ya rabu da ita. Dalilai guda 10. Masu kallon mu, da fatan za ku bi ni don jin wa'innan dalilai. Kamar kullum dai, sunana Abida Adam, wacce ta saba kawo muku maudu'i wanda muke tattaunawa don mu gudu tare mu tsira tare. To, wannan maudu'in namu ba komai ba ne face dalilai guda 10 da ka sa namiji ya guji mace bayan ya fara son ta ko bayan ta fara son shi. Ba komai ba ne nan, suna nan suna kamawa ne daga yanayin al'adu, ɗabi'u, zamantakewan ki da mutane ko kuwa unguwan da kike. Kamar dai yadda na faɗa, a cikin wannan dalilai namu, babban abin da ke ciki kuma jigo jagaba shine ɗabi'a. Ɗabi'unki, ko in ce ɗabi'un da kike yi a unguwa, yakan ja ra'ayin namiji a kanki har ya zo ya ji ya fara son ki ko da baya son ki. Ko kuma zamantakewan ki da mutane da shaidan da mutane suke bayarwa a kanki yakan sa ya ƙara jin yana son ki. Amma me, ko da ke baki mishi abin da bai kamata ba, yanayin shaidan da mutanen unguwanku suka ba da a kanki shine fa zai rage ki ko zai ƙara ki a wurin shi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da kan sa namiji ya ji ya daina son mace. Wato in kina da ɗabi'o'i mara kyau, ko da ba kya nuna mashi, amma menene na a unguwanku an tabbatar, dan kin san komai sai da shaida. Ba ya yiwuwa a ɗauko mace ba tare da an yi bincike ba, ba tare da sanin ƙwaƙƙwaran bincike ba. Kuma dole in dai kina da ɗabi'un da bai kamata ba, za a samu wa'inda za su faɗa, ko da wasu za su ɓoye. To me zai hana ba za ki gyara wannan ɗabi'un ba, masu sauraro? Sannan kuma a na biyu shine nan tarbiyyanki. Tarbiyya shi ma mun ce tarbiyya wanda yake na biyu, za ka ga kamar yana haɗe da na ɗaya ne nan, amma ɗabi'a ma wani abu ne, shi kuma tarbiyya a buɗe yake. A fitsara, rashin kunya, baki da kamun kai, baki san darajar na gaba da ke ba. In kina da tarbiyya kuma kin san darajar kanki, kin san darajar gidanku, ko da namiji ya zo wurinki ba da zumman yana son ki tsakani da Allah ba, sai ya ga ya samu abin da yake so. Kar ki manta, a cikin sharuɗɗan aure akwai tarbiyyar mace. To ko da mutum ya zo wurinki ba tare da aure ba, da niyyar aure ba, ko ba tsakanin da Allah ya zo wurinki ba, wasu ɗabi'a da kuma tarbiyyan gidanku, tarbiyyan da kika nuna mishi kina da shi, ke ko ba kwa da shi a gidanku, ke ki samu ya yafa ma kanki ke ke kaɗai, zai sa mishi ra'ayi da kuma shauƙi and kuma ya ji yana son kasancewa tare da ke, ko ya cire ki a inda kike. Wannan shine nan na biyu. Kuma in za mu duba da ni da ku baki ɗaya, kusan abubuwan nan da na faɗa suna faruwa. Na uku kuma surutu. Surutu. Yawan surutu mata, a cikin dalilanmu da muke da su, na uku shine yawan surutu. Ca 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 ke ba ma'aikaciyar jarida ba. Tsakanin mata da miji ana abu kina tsakiya. Ke ba muharraman shi ba, ke ba muharraman ta ba, kina tsakiya. Duk wani labarin da ya zo unguwa a bakin ki ake fara ji. Ba ki can, ba ki nan, kawo zance nan, ɗauko zance nan, yawan surutu. Akwai surutun da ake yi don amfani. Duk wani abun da zai amfanin ka zai ba, sai dai ya zubar maka da mutunci da darajar ka. Ya kamata a ce kina a matsayin ki na mace, mu dinga kamewa, muna gyarawa don goben mu. To wannan na daga cikin abun da ko da namiji ya ji ya fara son ki, ko ya ji ya fara son ki daga farko, irin wannan sai ya ji kin ginshe shi. Ta iya yiwuwa kina magana tsakanin ki shine ya tsaya iya haka, amma menene nan kin tsallaka unguwa ya ta kai ya kawo ma, in aka zo in an ce wani, wani zai iya cewa, "Kai, wannan yarinya mai shegen surutu." Faɗi ba a tambaye ta ba, bakin ki zai iya ki je ki faɗi wani abun da bai kamata ba. Kina ganin kamar kin burge ni, amma me, ba burgewa ba ne nan. A matsayin ki na mace kamila aka san ki, ba laifi ba ne nan idan kin zo wucewa kin ga gungurugun mutane, ke ko da kin san su, ki sa kanki a ƙasa ki gaba. Ba komai ba ne nan, kuma ba girman kai ba ne nan. Yawan surutu, kowa in kin gani fa fa fa, kowa in kin gani fa fa fa, ke ga ki sannan akwai bakin magana. To shi ma fa haka, malama, in gaya miki, in za kuma ki gyara, ki gyara. Shi ma fa hakan zai ba da gudunmuwa a tarayyanki da saurayinki wajen in kin ga kun rabu. Ba wai fa a'a ya samu wata ne ya guje baki ba. Akwai abubuwan da kika yi, akwai wani abubuwan da yake gani ba zai iya ɗauka a wurinki ba. Ƙila ba zai iya miki magana ba, wani kuma ya riga ya miki alamin, amma ke baki san wannan ba. A na huɗu kuma a cikin wa'innan da na faɗa, a na huɗu mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, na uku, a na huɗu kuma akwai yawo.
Yawo. Yanzu muna wani zamani ne da mata mun ɗauka yawace yawace. Yau ki je baki wurin can kin je ɗaukan hoto, baki wurin can kin je wurin ƙawayenki, kin ɗauka shine wayewa. Like kin aro wani abu kin yafa ma kanki, ko in kin fita gida sai dare za a ganki. Ina kika je yawo, ina za ki yawo, ina kika fito yawo? Ba darajan ki ba ne nan. Mace ki zama kamala, ki zama kamulalla. Dole ba komai ne za ki yi shi 100% ba, amma me ki zama mai kwatantawa. In ba kya kwatantawa a haka ne wasu sai su suna an masu baƙin ciki ne ba su yi aure ba. Ba baƙin ciki aka miki ba, ke kika ma kanki baƙin ciki. Ko kuwa no asiri aka min ban duk wanda ya zo sai ya tafi. Wa'innan abubuwan da kike nunawa, abubuwan da kike nunawa wanda kike ɗaukan ba komai ba ne, ki koma ki ƙara nazari, su ne ke koren wa'innan mutanen. Babu zancen asiri ko mutane suna kai gulmanki. No, ɗabi'unki ne nan, su ne nan suke ja miki. Kin ga ke ce yawo, ba ki gidan ƙawa, ba ki gidan bazawara, ba ki gidan budurwa, ba ki gidan matan aure, ba ki gidan tsofaffi. Can ke ce kin je gari kaza. Zumunci na da kyau, amma me akwai abubuwan da kina mace ya kamata ki dinga taƙaita shi kuma ki dinga komai kamantawa ne nan. Zumunci abu ne mai kyau, amma wani abun namu na mata a wannan zamanin ba zumunci ba ne, kawai yawo ne nan. Yawo ne mutum ya je ya ce shi ma ya ci zamanin shi. In kin ci zamanin ki, an zaka ci ka ci da zamammen wando, ka ci zamani zamani yayi da kai shine nan. Ba wai kin ci zamani da zamammen wando an gama yayin ki shikenan ba. Da fatan kuma masu sauraro, musamman 'yan uwana mata, za mu ji kuma za mu amfana, sannan kuma za mu gyara. An kuma daɗin daɗawa, kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi. Akwai irin namijin da zai zo wurinki, daman za ki haɗu da wanda ƙila ba tsakanin da Allah ya zo wurinki ba, duk wani abin da kike ci kina so zai wadatar da ke don dai kawai ya samu abin da yake so. Amma fa wanda yake son ki tsakani da Allah, in kin ga ya baki, sabida in kin ga ya baki, ko da yana miki wani abu ko da baya miki wani abu, in kin ga ya miki ya baki, ya baki ne saboda wannan kwaɗayin, ba wai kuma dan yana tunanin cewa a'a shi ba zai iya maki abin da kike nema ba, zai iya biyan miki buƙatu ba. A gani yake za ki iya rena abin da zai kawo miki ko da kun zauna wuri ɗaya. Ko da kun zauna wuri ɗaya, za ki iya rena abin da yake kawo maki, ko za ki dinga hange-hange, saboda duk makwaɗaici bai da haƙuri da abin da yake da shi, yana hangen abin da ya fi ƙarfin shi ne nan. Yana kasancewa ne makwaɗaici na kasancewa ne kaman kai da kake, kaman kai da bishiyan giginya, akwai tazara. Sai kayi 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 da ƙyar kafin ya faɗo. In ya faɗo don kanshi, iska ya kaɗo shi, to ka ɗauka cikin sauƙi. In kuma bai faɗo ba, za ka sha wahala, za ki ba mutane wahala. To in kin ce kina da kwaɗayi, komai kina son ki ji kalan shi, a'a ba ki iya cin tuwon gidanku, ba ki iya shan miyan gidanku, an yi yau an yi tuwo na gidanku ba za ki iya cin shi ba. To wannan ɗabi'un naki fa zai sa ya ji a'a shi fa ba zai iya ɗaukan wannan ba. Ba don komai ba sai dan za ki raina abin da zai baki. Kwaɗayi shi ma na sa namiji ya ji ba zai iya tafiya da ke ba. Kuma kin ga ɗabi'un nan naki ne suka cutar da ke, suka cutar da rayuwanki, kuma hasali ki zo kina tunanin baƙin ciki ake miki. Ba baƙin ciki ba ne nan, ba baƙin ciki ba ne nan, ke kike ma kanki baƙin ciki. Da fatan kuma za mu gyara. Sannan kuma a na shida,